To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar kullum, kamar yadda aka sani da sunana Aliyu Muhammad. Gani tare da Buhari Shagon Yalo Dan Suru. A damban da zai fafata da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ranar Lahadi, wato wannan Lahadi mai zuwa kenan. Buhari, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu.
Ta ce ka ɗaga murya fa, Buhari.
Barka da Eh mana, gaskiya ne.
Da namiji nake tare.
Barka, ya kake?
To Buhari, wa an ce ƙarshen tika tiki tik, in ji Bahaushe ko? Ka buge a yi kullum a gidan nan kisa biyu, wanda a gaban mu aka yi wannan damban. To amma yanzu ta haɗa kafa da inda ni a gani na fa nake gani zai wahala ka fita. Shine Alasan Garkon Bago. Wai da kai da Alasan ma kisa da nawa da nawa kuke ne?
Alhassan dan mu ya buge ni kisa ɗaya Kano.
Kisa ɗaya maka?
Mm.
To gashi dambe ta sake haɗa ku yanzu. Ka san dai damun akwai fushi na kisan da kai wa Buhari. Bin duka an ce tura ne wanda kai wa a yi kullun kai. Duka yan su jama'a suna cewa tura kai masa ɗaya, an ce ƙafarsa ka riƙe ɗaya, kuma an ce zamewa ma yi ya faɗi. To yanzu ga damban ga san Alasan yana riƙe da wannan kisan da kai wa a yi kullun. Ya kake kallon wannan damban naka da kai da Alhassan? Ni ina ganin kamar zai wahala ka fita a wannan damban, Buhari.
To ai kai kace. Kai abin Zai iya yiwa ni ba shi na gano ba.
Saboda ba sana'a ta bace.
Ai duk abin da Allah zai ya riga ya yi. Bare ba kawai Allah da ya ba mu sa'a. Amma ni ai idan ba ko da waye yanzu ai kawai sai dai na ga an tashi.
Kai kana ganin ai shi ya so mace mu Alhassan hanya ce? Ai ba ka so mace mu Alhassan hanya ce ko hanya ce?
To in dai ko ma me ai dai kana gani dai.
A me nake gani?
Kana gani mana.
Tunda ni ba duka na ake ba, ai ba zan ce ba za ka ce in ka ce ina gani, ai kamar ni ma ana duka na san zafin hannu, ai ni ban san zafin hannu ba. Me nake gani?
Ai duk ɗan dambe hanya ce, sai in ba damben yake ba. Amma duk ɗan dambe hanya ce, in dai aka samo ka ai dole ka yi kwanciyar ka. Amma ka san yacce aka yi ba.
Alhassan dai yana cikin jarumai a cikin Jamus ma gaba ɗaya, kuma yana cikin wanda ko kai na tambaye ka dole ka ce Alhassan jarumi ne, haka ne? Kuma dole ka ce Alhassan yana cikin a cikin Jamus, dole a yanzu ka ce masa na ɗaya ko kuma ka ce masa na biyu. Ana ganin cewa wannan damben da kai da Alhassan kamar kayi zari, haka ne?
Eh mana, to ai haka ake hira ma.
Kayi zarin?
Ai Kamar yi abu ya ma yawa ko?
Ka san me zari da Hausa? Yau.
To amma sai an gwada hakan sannan ƙwarai. Ai kowa da haka ya tashi. Shi ba da shi lokacin da ya dambar dogo wa ya sa ran zai buge dogo? Ai sai da aka gwada. Ai ita dambe ko da waye kawai, ko da ba a yi ba, in kana ganin yafi ƙarfin ka kawai ka kara. Me ya wuce dai a buge ka ka faɗi ka tashi, in dai ana yi ba za ka rama. Bare ma to dan
Wannan kalaman naka ina nuna min cewa kamar tun yanzu ka ba da gari, ka ba wa Alhassan kisa. Gurma za su ce bai kamata ka faɗi wannan kalmar magana.
Ta kalma.
Da cewa in an buge ka kawai dai faɗuwa ce, a buge ka ka tashi.
To akwai ranar mana waye waɗannan ba ne ba a buge ba.
A gurma za su so su ji ka ce kawai duka ɗaya za ka yi wa Alhassan.
A'a, to shi duka ɗaya zuwa yake yi. Zan iya tafiya duka ɗaya in buge shi. Zan iya tahowa duka ɗaya ya buge ni. Zan iya tafiya ma mai bai raka tare da shi. Ka san abin da Allah To ka ganin duk cikin abin Allah ne.
Zai iya kawo duka ma kila ya faɗi. To misali Buhari, a gurmaɗa suna sauraron ka, Jamus ma suna sauraron ka. Ka san Jamus suna da fushin wannan turan da kai wa a yi kullum guda biyu.
Da bayan zagaya ni ko me in ma ban gajere wani ma ce kokuwa.
Yi wa gurmaɗa alƙawari, a kana ganin ka, kar ka ce min wai baka sani ba. A ganin ka a turmi na nawa kake ganin wannan da kai da Alhassan za a yi ta ta ƙare, ko kai ko shi?
To dan baya ba wanda ya sai ce mata ga lokacin da za a gama ta. Kamar mace ce da ciki, baka san yaushe za ta haihu ba. Kowane lokaci za ta iya haihuwa. To kamar haka ne.
Buhari, dukkan alamu yana nuna kamar gaban ka da dai ko dai a ɗauko maka a canja Alhassan ina ɗauko maka wani ne ɗan taushi taushi.
Ai ni duk wanda ya san dambe na, in ma ba da ƙwari ba ni ban san dambe inda.
Ko a kawo ma jino ne?
Haba, na ɗan nan ba za kai ka ce ai ba san jiya muna cikin dambe ka rarraban ka kai ni sama. A'a, ana dan ba ƙasa zaka ɗaga ni sama, ina za ka kai ni?
Ni ya ɗauka kai yawa kugu ba.
Wallahi ni har yanzu ba sai daga baya sai har mamaki riƙe na ga bidiyon yana ɗan lankwasa yanzu na lafiya lau nake shi. Wallahi ya so karya ni. Wannan inda kai
Yanzu kana ganin aka da Alhassan da shi, wanne kake ganin zaka ɗan fi jin daɗin dambe da shi?
A ai ba haɗi ma. Ai shi Alhassan zai buge ka ka buge shi ne. Amma wannan ga ka lalubo ka kau da fuskar ka ta wani dadume, baka san ma inda zaka buga ba. Da ka samu sa'a mutum kuma ka ɗaga ya sama, ina ake wannan damben? Ai hauka ne wannan.
Ai dan baka buge ni in buge ka, in faɗuwa ta zo mu in faɗi, in ta zo ma kawai ka faɗi, shine. Komai zai iya faruwa a dambe.
Yanzu wannan damban da kai da Alasan, Alasan yana ikirarin cewa yana son damun ta haɗa ku. Kamar yadda kai kake ganin cewa kai ma damun kana Allah Allah ta haɗa ku.
Garanti a buge ni aka yi ba. Ta kuma.
A ina Alasan ya buge ka?
A Kano.
A Kano? Kana ganin zaka share Gurmaɗa haushi na wannan kisan da ya maka a Kano?
Insha Allah.
Ko kuma kana ganin za a zama 2-0, ko kuma kana ganin za a zama 1-1?
1-1 da yan Allah da ziron za a goge.
Za ka goge zero?
Insha Allah.
To yi wa Gurmaɗa alƙawari.
Ina kowa fatan alkhairi kuma a taya mu da addu'a. Ba ma wannan damban ba, duka kowane dambe Gurmaɗa da arewa da kudu duk a taya mu da addu'a, fatan alkhairi.
Yanzu a Jamus in ba Alhassan ba, wani ne kake so da muka ga dan bata haɗa ku da shi irin wannan damban na kuɗi?
A ni yanzu kowaye ni ba wanda nake jira, amma duk wanda ta haɗa mu da shi haka take.
Ana ganin Gurmaɗa Alhassan yana daga cikin wanda ya toshe musu hanci ganin wannan Dogo Mai Takwasara. Kuna ganin kamar shine wani, me za mu kira abin da ba za mu ce kamar gunkin Gurmaɗa ba, za mu ce kamar wani magic ɗinku, kuma ya buge Dogo Mai Takwasara har kisa huɗu. Gurum jamawa suna ɗagawa duk sanda Dogo ya shigo, Alhassan ya shigo, suna ɗagawa Alhassan haka huɗu.
Shi Bagon Zayyanu yake ɗaga mai.
A to ni ban sani ka faɗa.
To ai sai ka duba, ai ba a media ake gani ba. Sai ka duba a media.
A ni ido da ido nake gani.
To cikin Bagon Zayanin ya zo, ka bari ka gani zai ɗaga mai ko nawa zai ɗaga mai.
Nawa zai ɗaga masa?
To ai sai dai ka duba, gaskiya ba zai iya faɗa ba ko? To kawai ka duba za ka gani. In kai dai kaga ta Dogo Mai Takwasara ya ɗaga huɗu, to ka duka yi sajin ɗin damban Bagon Zayanin da Alasa. Ko kisa nawa gani sai ka bar labari.
To yanzu kana ganin zaka ɗan sharewa shi Dogo haushi ranar Ladin nan da ke?
Insha Allah.
Saboda duk wanda yanzu ya buge Dogo, ya buge Alasan, yana ƙara sharewa Dogo Mai Takwasara haushi ne. Haka ne?
Haka ne, gaskiya ba haka bane.
To ya me yasa ya zama ba haka ba?
To, kawai dan an buge Alasa sai a share mai haushi na me?
Eh mana.
Bai da haushi.
Saboda kisa hudun da ya masa.
A'a ba, ai Dogo yanzu komi aka yi mai bai da haushin kowa.
Masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin kallon gumurzun da za a yi da Buhari Shagon Yalo da kuma Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda. Damba na farko kenan, damban naira ɗaya ɗaya, ina ga har naira kusan 100,000 da 'yan mutsa mutsai. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin ɗan Alin Bata Isakka da Ayi Kullun na ɓangaren wato Jamus. Sai kuma wanda za a fafata tsakanin Junior Ramadan wanda ya ɗaga Buhari ya narka da ƙasa da kuma wato 'Yar Mage bata baki daɗin goyo. Ka sa masa suna Aibu Wasan?
Ai wasan, amma za ka haɗa da mai wayau aka ɗauru.
An ce a 'Yar Mage magudin wannan yake saboda ƙarfinsa.
Ba. Ƙarfin me?
Eh.
A yawa a nan take ba, inda 'yan bagele sai an tashi. Ya laluma wace ba zai ɗaga shi ba.
To
Ba sai ya san haɗa jiki ba. Ni ma da muka haɗa jikin na tunanin zai iya riƙe shi ne.
Ya ce makogoro ƙarfi ba.
A ba to ka duba dabba ba da hannu na kawai wuyan shi hannu na yake ba, kawai ji ne na tafi sama, amma 'yan mage ai ba zai ma samu dama.
To masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi domin kallon wannan ƙayatattun wasanni da za a fafata a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.